A masu bibiyar mu a wannan dandali, barkanku da warhaka, muna fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Za mu kalli batu na alhini da kuma jimami na rasuwar 'yan wasan jihar Kano da suka yi haɗari, kuma har kusan 22 daga cikinsu suka rasu lokacin da suke dawowa daga jihar Ogun bayan buga wani wasa da suka je a jihar ta Ogun, wanda har ma sun dawo jihar Kano, suna karamar hukumar Kura, suna dab da shigowa cikin birnin Kano suka haɗu da tsautsayi na haɗari, wanda kuma ya sanadiyar mutuwar 'yan wasa 22, wanda kuma wasu daga cikinsu suka samu raunuka inda suke asibiti suna samun kulawar likitoci. Wannan haɗa al'ummar jihar Kano na ci gaba da jimamin rashin wato waɗannan 'yan wasa da suka rasu sanadiyar haɗarin mota da ya faru a ranar Asabar, a bayan da motar da suke ciki ta faɗa ƙasan wata gada a garin Daka Tsalle a ƙaramar hukumar Kura. Kuma gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da rasuwar 22 daga cikin 'yan wasan a asibitin Nasarawa da ke birnin Kano. Daga cikin waɗannan 'yan wasa akwai jami'in hulɗa da jama'a na hukumar wasanni ta jihar Kano, Ibrahim S. Galadima, da wasu daga cikin 'yan wasa da mai horaswa da kuma mai ɗaukar hoto na wannan hukuma. Muna tare da ƙwararren mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, musamman a wannan batu da ya shafi wasanni da al'amuran da suka shafi matasa, wanda za mu tattauna da shi akan yadda ya kalli abun da kuma abin da zai iya yin tsokaci a kai. Da wannan muke maka barka da warhaka.
To, barka da wannan lokaci masu bibiyar mu a wannan kafa, fatan mun same ku cikin ƙoshin lafiya.
To, a kusan wani ɗan jihar Kano wanda yake cikin jiha da waje da Najeriya da ma makwabtan ƙasashe an kwana da sanin wannan ibtila'i da ya faru na rasuwar 'yan wasan jihar Kano kusan 22 sanadiyar haɗarin mota. A ta fuskar wasanni a jihar Kano ko Najeriya.
To, da fari dai zan fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan babban rashi ne wanda zaka iya cewa jihar Kano, Najeriya da ma duniya baki ɗaya ta yi a fage da ya shafi wasanni, domin kuwa shi magana ta wasanni batu ne wanda ba iya jihar Kano, Najeriya, nahiyar Afirka ko kuma wasu sassa na nahiyoyin duniya ba, a'a, duniya ce ga baki ɗaya. Duk lokacin da aka ce wani abu ya shafi wani da yake da alaƙa da wasanni, za ka ga hankali yana kai sakamakon yadda wannan ɓangare yake taka rawa wajen sanya farin ciki da kuma sanya annashuwa da kuma kwantar da hankulan masu bibiyar wannan fage. Wannan batu batu ne wanda za ka iya cewa tabbas ya girgiza jihar Kano da ma Najeriya har ma da duniya baki ɗaya. Wannan lamari ya faru ne bayan da, kamar yadda ka yi gabatarwa tun da fari, 'yan wasannin tawagar a hanyar dawowarsu daga jihar Ogun bayan sun halarci gasar wasanni ta ƙasa, wato National Sport Festival da aka gudanar a jihar Ogun, wanda jihohin tarayyar Najeriya da dama duka sun fafata a mabambantan wasanni, kama daga wasannin ƙwallon ƙafa, ƙwallon kwando, ƙwallon raga da dai sauran wasanni da dama waɗanda aka fafata a jihar ta Ogun. To, tawagar jihar Kano na daga cikin tawagogi da suka halarci ita waccan gasa. Kuma wani abin da zai burge ka, kuma wani abin da zai baka mamaki, tawagar jihar Kano ɗin, 'yan wasannin jihar Kano ɗin sun samu lambobin yabo masu tarin yawa, kama daga zinari, azurfa da kuma tagulla, wanda kusan jihar Kano na daga cikin na gaba-gaba a jerin jihohin da suka fi samun waɗannan lambobin yabo. To, tawaga ce, ka san akwai 'yan wasanni, akwai masu horaswa, akwai 'yan jarida, akwai wakilan gwamnati, akwai kuma wakilai daga hukumar wasanni ta jiha. Daga kowace jiha da ake tura wakilai adadi da dama waɗanda zaka ga an tura su, domin kowa akwai irin aikin da ya zamto nashi ne wanda zai gudanar. Su 'yan wasa zaka iya cewa su ne za su gudanar da wasa, su masu horaswa su ne zaka iya cewa waɗanda za su na horar da su, suna ba su umarni na ai kaza ko kuma kar ai kaza. Su kuma wakilan gwamnati su ne masu sanya ido, tun da gwamnati ake ƙarƙashin ta, ita ce take ɗaukar nauyi, su ne suke kula da duk wata walwala da ta shafi waɗannan 'yan wasanni. Su kuma jami'ai na hukumar wasanni kusan su ne suke da alhakin shirya duk wani wasanni da ake yi. Duk wani wasa da aka ce an je jihar Kano za ta yi ko kuma wata jiha za ta yi, to su waɗannan suna da masaniya ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi.
Kana 'yan jarida wanda kuma dama su a irin wannan lokuta ana tafiya da su domin kawo rahoto na irin abubuwan da suke faruwa, har ma da masu ɗaukan hotuna da dai sauransu. To kusan motoci ne da dama waɗanda suka je jihar ta Ogun. An rarraba motocin, wannan mota 'yan wasa, wannan mota ta masu horaswa, wannan mota ta jami'an 'yan jarida, wannan mota ta kuma wakilan gwamnati. To kusan zaka iya cewa dukkan motocin da suka je jihar Ogun duka sun dawo gida jihar Kano lafiya. Ita wannan mota ta ƙarshe da ibtila'in nan ya faru ita ce mota ta ƙarshe wadda ta rage su dawo jihar Kano. Kusan a cikin wannan mota zaka iya cewa akwai shi mai magana da 'yan hukumar wasanni, da wasu daga cikin jami'an lafiya, da wasu daga cikin direbobi, da wasu daga cikin masu horaswa na 'yan wasanni, da kuma wasu daga cikin masu ɗaukar hoto. Waɗannan wanda za ka iya cewa su ko da an cinye kowace jiha a duka wasanni, su ba za su taɓa baro inda ake fafata wasa ba har sai an kammala wasanni gaba ɗaya, an damƙa musu shaidar da wannan jiha ta yi na lashe sarƙuna. To kaga inda kowa zai to, su waɗannan za su jira sai an gama komai.
An gama komai.
Sannan za su samu damar towa. To wannan shine abin da ya sa su waɗannan wannan ibtila'i ya ritsa da su. Kusan wanda zaka iya cewa waɗanda abin ya shafa suna daga cikin jigajigan waɗanda duk tafiyar da za a yi suna daga ciki, kama daga shi mai magana da hukumar wasanni Ibrahim S. Galadima, da ɗaya daga cikin likitoci na wannan tawaga Abdulsamad, da babban direban tawagar ta 'yan wasannin jihar Kano Abdulrahman, da wasu daga cikin masu ɗaukar hoto, da ma wasu daga cikin masu horaswa, har ma da ɗaya daga cikin alƙalan wasannin da aka ba shi dama daga nan jihar Kano ya je ita jihar ta Ogun ɗin domin ya alƙalancin wasa, wanda ɗan jihar Kano ne. Kusan zaka iya cewa tawaga ce mai girman gaske wanda wannan ibtila'i ya ritsa da su. Kamar yadda ka faɗa, tsautsayi ne kuma ibtila'i ne wanda dama kowa da irin wanda kila akwai nashi tsautsayin da zai same shi, amma dai tabbas wannan zaka iya cewa tsautsayi ne kuma ibtila'i ne kuma rashi ne wanda jihar Kano ta yi, duniyar wasanni ta yi, wanda bana tunanin za a manta da shi nan kusa, domin ko da a nahiyar Turai amma duniya zaka ga irin wannan ibtila'i bai cika faruwa ba, domin kuwa ana bin matakan da za a bi domin a ga an kiyaye ko kuma an magance faruwar irin wannan. Amma ka san shi duk lokacin da aka ce ibtila'i zai zo, baka san san da zai zo ba. Idan yadda ma ka faɗa, wannan 'yan wasan tawaga sun tsallake ita kanta jihar Ogun ɗin, sun tsallake jihar, sun tsallake Ibadan, sun tsallake Kogi, sun tsallake birnin tarayya Abuja, sun tsallake birnin Zaria, sun shigo jihar Kano, suna dab da shigowa birnin Kano, inda za ka iya cewa 'yan mintuna ne daga karamar hukumar Kura zuwa ka shigo jihar Kano, wannan ibtila'i ya ritsa da su. To wannan abu dai gaskiya abu ne wanda za ka iya cewa an yi babban rashi, kuma tun ajiyan za ka ga kama daga masu bibiyar harkokin wasanni, masu horaswa, jami'an gwamnati da ma kowa da kowa a tarayyar Najeriya da ma duniya na ci gaba da miƙa alhini da kuma jaje dangane da wannan babban rashi da aka yi ga gwamnatin jihar Kano da iyalan su waɗannan da abin ya faru da su da ma duka masu bibiyar harkokin wasanni.
To muna godiya ƙwarai da gaske, ƙwararren mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da muka tattauna akan wannan batu na ibtila'i na rasuwar 'yan wasan jihar Kano 22 da suka rasu sakamakon haɗarin mota a lokacin da suke kan hanyar su ta dawowa cikin birnin Kano a daidai garin Daka Tsalle da ke karamar hukumar Kura, bayan sun je jihar Ogun domin buga wasa. Muna fatan Allah ya musu rahama, Allah ya kyautata makwancin su. Tuni dai tuni al'umma suke ci gaba da nuna alhini, ciki har da gwamnati da kuma ɗaiɗaikun mutane, inda gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ko kuma ya aike da saƙon ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwa na waɗannan mutane da suka rasu. Akwai sako na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, shi ma tuni ya aike da ta'aziyar shi, da irin su mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya Sanata Barau Jibrin, da ƙungiyar gwamnonin Najeriya a ƙarƙashin shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak, da kuma tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki, da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a 2023 Atiku Abubakar, da sauran dai manyan mutane, da kuma shugaban hukumar wasanni ta ƙasa Malam Shehu Dikko. To muna addu'ar Allah ya kyautata makwancinsu, Allah ya bawa iyalai da 'yan uwa haƙurin jure wannan babban rashi.